Amma in wancan ka tsallake, in sunan ka sallau, kamar yadda suke cewa wai mai yawo da masallaci a goshinsa ƙarshen sallah kenan. To ko haka ka kasance, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Dan duk yawan sallaka kana roƙon wani Allah, kana neman agajin wani Allah, kana neman taimakon wani Allah cikin abin da ba mai iyawa sai Allah, kana dogaro ga wani Allah, kana ɗaura guru da laya, kana ganin suna amfanar da kai kamar da Allah zai iya amfanar da kai, kana tsoron wani Allah irin tsoron da ake wa Allah, kana kaza kana kaza, duk wanda haƙi ne na Allah, to wallahi duk yawo da kake a masallaci a goshinka dan ana kiran sallah ka sauke ka shiga kai sallah, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Domin in mun duba alqur'ani, ayoyi da dama suna nuni a kaka. Daga ciki da akwai addu'a ta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake cewa wala tukhzini yawma yub'athun, ya Allah kada ka tozarta ni a ranar da za a tashi bayi, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranar da 'ya'ya ko ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za su amfanar ba, yace illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya je wa Allah da zuciya wacce ta kasance salim, kubatacciya daga shirka, ba shirka. Wannan shine zai rabauta a wannan yinin. Ba wai sallah ba, sallah tana zuwa bayan haƙƙi na Allah ne. Haƙƙin Allah babba shine me kadaita shi wajen bauta, kamar da muka gabatar da dalilai akan haka. Da haka da'awa Annabi Nuh da annaba baki ɗaya ta kasance a ni'budullah, kamar yadda aya ta faɗa. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullah, ko ku bauta Allah, wajtanibu tagut, ku ne santi tagut. Allah ya ba mu labari a suratul mu'minun, da'awa ta annabawa duk gaba ɗayansu suna cewa me? Wa'budullah ma lakum min ilahin ghayru, ku bauta Allah, ba ku da wani abun bauta in ba shi ba. Duk gaba ɗaya da'awar su kenan, wa'budullah ma lakum min ilahin ghayru. Da haka da'awa ta annaba kenan. In ka cika duba cikin suratu Ibrahim, Allah ya ba mu labarin da'awa ta annaba gaba ɗayan su ma da tauhidi suka fara. Da haka duk wanda da'awarsa ya kasance ba tauhidi a ciki, wallahi bincike da'awarsa ba irin da'awa ce ta annaba ba. Za ka tarar da wani malami ne mai da'awa, amma tun da ya fara da'awarsa har ba wannan hadisi yake karantarwa, sai risala, sai Izziya, sai mukhtasar, sai ahlari, sai nahwul wadih, sai balaga, wai al balagatul wadiha, sai amma me ba ruwansa da harkar tauhidi. To wannan ya sani ba irin da'awa ta annaba bace. Yanzu me amfanin na iya larabci, ko za a kai ni Saudiya na miƙe za a ce wannan bala ai ya ma fi laraba iya larabci, amma ya kasance baka san tauhidi ba. Shin baka san Abu Jahl ya fi ka iya larabci ba, amma yanzu yana wutar jahannama? Ko bai fi ka iya balaga ba? Duk ya iya, amma a banza, saboda me? Bai kadaita Allah wajen bauta ba. Da haka babban abin da duk wani wanda yake son gyara cikin masu da'awa, duk wani mai son karantarwa cikin malamai, ya ba wa mahimmanci, ba abin da ya kai mahimmancin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba abin da ya kai shi lada a ce kana karantar da mutane tauhidi. Shi yasa zamu ga magabata sun ba wannan abin mahimmanci. A duba.